Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Amin Yasmin. Kuma na tabbata ni ta fito nema, ni take nema wallahi.
Ita Mufida.
Ƙwarai da gaske.
To na ji, to yanzu a ina ne kenan zan iya ganin ita wannan mata da ke cewa matarsa ce?
A'a, haba Alhaji. Ina za ka je ka nemo ta? Matar ta fito a unguwarta kawai tana tafiya ta kila ta fito ta yi nata guri, ina ko san za ka je ka nemo ta? Saboda da Allah.
Ni na sani.
Eh?
Na san inda za a same ta.
Ya laita ta tafi hayati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azizu, ka san inda za a same ta ko?
To shi kenan, sai ka haƙuri, za a nemo ta kaji?
Sannu.
Za a je a nemo ta kaji ko?
Abin da za a yi, kana ji? Ka shiga ciki ka je ka huta ka kwanta. Yawwa, ni kuma zan fita sai je a nemo maka ita.
Yawwa, eh, sai a je a nemo ta ko?
Eh, eh.
Eh, ya fi dai ka.
Ka fahimta ko?
Ka je ka kwanta.
Eh, shiga ciki. Firdausi, waya fitar da kuka yi da shi dama yana tari ne?
Baya yi.
Yanzu tarin ya zo masa shi ma?
Ikon Allah.
Abba, kai shi asibiti.
Ake wani irin asibiti? Ana magana addu'a. Lamarinsa na addu'a ne ba? Addu'a kawai lamarinsa yake buƙata. Kin gajiya? Lamarin yaron nan addu'a ce kaɗai kamata mu durfafa kurin ai ta yi.
Ai abin da nace kenan dama, ai ta addu'an nan shine babban mafita. Gaskiya.
Kin ga? Kin ga? Yaron nan. Ke ma sai kin kiyaye. Don wannan yaron wata rana ya iya leƙowa ya ce ke ce ma Mufidan shaƙi ki.
Kai. Haba da Allah, ka san yaro ai dole ya san babba ai. Yaushe?
Hajiya, Allah ya kiyaye.
To amin.
Haka ko zaki ce.
To shikenan.
Aljani ya san babban?
Allah ya kiyaye, sai in gudun ban musu gidan.
Ayo ki wuri ki tafi da.
A to na ku zan zauna ni kuwa.
Kina nan. Ki ta ayatul kursi kawai.
A'a, kai ka ɗauko shi gidan ɗan ku gidan ɗaya da shi.
Subhanallah.
Eh, so na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganki ki ganni idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla.
Eh, lamari na soyayyar mi yana ban mamaki. Ban ganki ba ke baki ganni ba so muna yin doki. A koda yaushe na dage ina yawan tambayar ki. Ki bani ɗan kaɗan daga tarihin rayuwarki kalla.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. Eh, tsaya ka ɗan ji tarihi na ne dai Maryam ce. Kyakkyawar ɗiya ta Fulanin nan da ake kwatance. Gaba da baya ne dai marainiya ce a taƙaice. Ka sani na tuno da abin da yake sani na yi kwalla. So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna.
Wannan al'amarin yana da rikitarwa.
Ya za a yi na ganka ka.
Mun yi magana da mai ɗaki na nake ce mata to ita take bani ma shawara take ce yanzu in same ka dan in maka bayanin abin da yake wakana. To na yi niyyar zuwa can inda kake ne na ga kuma to ai magana ce wadda take son a bata lokaci a tattauna ta cikin tsanaki.
Gaskiya ne, ka san mu gurin mu baya.
Na iya zuwa can in same ka da almajirai. To shi yasa na kirawo ka.
Gaskiya ne.
Na ce ka zo nan mu tattauna.
Ƙwarai.
Wato al'amarin ne da rikitarwa. Yaron nan Naziru, wai shi kenan wani abu ne ya same shi, ba mai taɓin aljanu ba, shi ba ko sami hannu aka yi mu sani ba. Da ya ƙyalla ido ya gama ce shi kenan. Sai ya tafinta kawai ai matarsa ce Mufida, an ɗaura musu aure da ita da S Yasmin da waye ta surutu ba gaira ba dalili. Ko matar aure ko bazawara ko tsohuwa kai ko yarinya ya gani in dai matashiya ce sai kawai ce ai ga matarsa. A zo a yi ta fama. Karan ma a ce ya ga faran mace to shi ba shi kenan. To wannan yasa na ce to gaskiya garin kira ka maka bayani. In gaya maka wannan matsalar da muke ciki da abin da yake damu mu kuma me ya kamata.
Gaskiya ne, babu yanda ba za ta iya faruwa ba. Kuma ka san kowanne haske yakan yaye duhun da ya lullaɓa bawa. Shi yasa akan so musulmi idan zai kwanta, ya kwanta da alwala. Idan ba za ta samu ba, to kadda ya kwanta babu tsarki a jikinsa. Domin dare wani shi'umin guri ne. Kuma akan so musulmi ya ɗauki daren nan kashi uku. Farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare. Dare mukan ɗauke shi mu musulmai ko kuma mu ɗan adam a matsayin mahuta bawa. Amma ka sani akwai shaiɗanin su kuma da farkon lokutan su kenan.
Na'am.
Shi sa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce mu riƙi addu'a domin ita ce makaminmu.
Gaskiya ne.
Idan bawa zai kwanta ya dinga yin addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya koyar da mu, muka riƙe su, sai dai sakaci da muke yi.
Na'am.
Dukkan bawan da ya kasance mai sakaci da yin addu'a a lokacin da zai kwanta bacci ko kuma ya kwanta babu tsarki a jikinsa, duk irin wannan matsala da kake gani ta shigo, to ita ce za ta dinga yi, kuma wata ƙarshe ma a rasa maganinta.
Na'am.
Kuma addu'an nan dai ita ce makaminmu. To amma a gaskiya wannan al'amari al'amari ne mai rikitarwa kamar yadda ka faɗa. Amma za mu iyakar iyawarmu. Insha Allahu za mu zage dantse wajen yi masa addu'a domin ganin an samu nasara akan abin da ake nema.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sa. Allah ya sa.
Kuma idan ya buƙaci ina matarsa take, sai a nuna masa da cewa tana nan kuma za ta dawo. Domin hakan ne za ta sa ya ji sanyi a zuciyarsa, ya fahimci cewa wacce ike nema a ransa tana nan. Mu kuma za mu dage da yin addu'o'i insha Allahu har mu cimma gaci akan abin da muke nema. Insha Allahu. Insha Allahu. Kuma za mu dage in Allah ya so yarda ga dukkan abubuwan da ya kamata a yi, zuwa sadaka ce ko wani abu ma dai makamancin wannan da ya kamata a yi, insha Allahu idan na dawo zan zo maka da bayanin abin da ya kamata a yi har a samu nasara insha Allahu.
Alhamdulillah. To na fahimta. Kuma in Allah ya da za a yi. Za a yi insha Allah. Wato abu ne da rikitarwa. Abu ne da rikitarwa. Wato hajiya, na je wajen Malam Tanimu.
To.
Malam Tanimu ya tabbatar mana cewa nan ba da jimawa ba za a samu kan yaron nan.
Alhamdulillah.
Amma sharaɗin da ya bayar shine ya ce duk lokacin da ya saka tambayar matarsa to mu ce masa ta yi tafiya za ta dawo nan ba da jimawa ba.
Eh, ya ce inda aka yi wannan Allah ya da nan da sati guda ma al'amarin za su warware.
Eh.
Za a samu sauƙi. Insha Allah.
Haka ne fa, haka. To amma ni akwai kuma wani hanzari ba gudu ba. Me zai hana mu nemo yarinyar nan Mufida? A zo a same ta in Allah ya taimaka a ja hankalinta. A haɗa su ko Allah zai sa ya so soyayyarta. Ni ina ga abin zai zo mana da sauƙi. Ko?
Haka ne.
To.
Haka ne. To, gaskiya bayanin da kika faɗa haka yake. Ni akan wannan lamarin inda yaron nan zai samu sauƙi ko nawa ne zan iya kashewa.
Gaskiya ne.
Amma ba nan gizo yake saƙa ba.
To kamar yaya kuma?
Abin nan fa guda biyu ne.
To.
Idan ma muka kashe kuɗin ko muka yi nasiha ko muka ba da shawara aka ɗauka ta yadda, to in yi fara ce mana kuma ina yarsa kuma fa.
Eh. To, wata daban.
To.
Kuma wannan gaskiya ne. Shi ne kuma fa. To yanzu idan kuma hakan ya bullo ina za mu je mu nemo ya ko mu nemo uwa ya? Kaga shi ma wani aiki ne babba. To yanzu dai ni dai abin da nake ga zai zame mana mafita. Ba irin addu'a. Mu tattara lamarin nan kan mu miƙa wa Allah. Allah shi zai ba mu mafita. Mai abubuwan duk da ya kamata mai ta addu'a. Allah ya taimaka kaga komai Allah sai warware mana shi cikin sauƙi.
Addu'a ta biya komai.
Insha Allah.
A wannan shi ba abin da ya wannan.
Sai addu'a.
Ba abin da ya wannan.
To Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Allah ya ba mu sa'a. Naziru, ina za ka je?
Ina so ne zan ɗan fita waje, in ɗan sha iska.
A'a, me zai kai ka ka fita? Ina fatan dai ba wani abu da yake damun ka ko? Wani abu na damun ka ne?
Kuma ai ni da tashin hankali mun ɗaura aure. Tun daga lokacin da na nemi ‘yata na rasa, na nemi matata na rasa, tun daga lokacin na shiga tashin hankali. Gaba ɗaya an susuta min tunanina. Ba ni da natsuwa ko kaɗan a cikin rai. Dole ne hankalina ya tashi.
Naziru, ka yi haƙuri matar.
Ba ki gane ni ba? Nazir ne mijinki. Ba ki gane ni ba? Wani laifi na miki ne kika guje ni? Ki haƙuri in ma laifi na miki dan Allah dan Annabi ki yafe min. Na wahala wajen neman ki.
Hala daga gidan mahaukata ka ballo ka gudu domin ka zo ka kashe min aure ko? To wallahi ƙarya kake yi. Ni ina son mijina kuma auren soyayya muka yi da shi. Mahaukacin ina ne kai zaka biyo ni ka ce min wani matar ka ce? Ai na ka sani.
Ki da kina da wani miji ne da ya wuce ni? Ni ne mijinki. Ni ne baban Yasmin fa. Ina yar mu take?
Kai ma
Tana ina? Ina yar mu take tana ina?
wani ka san waye mijina kuwa? Ka san waye kuwa?
Fida. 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 Mufida! Mufida!
Yaya lafiya kake buga mun ƙofar gida? Ke faruwa?
Nan police station ne?
Nan ka ga maka kama da police station? Lafiya kake kwankwasa mun ƙofar gida haka kake ihu?
Alhamdulillah, matata ce yanzu nan ta shiga cikin gidan nan, dan Allah dan Annabi mata magana ta fito. Mu tafi, tuntuni nake ta neman ta.
Kai, idan mafarki kake yi, to kai saurin farkawa. Idan kuma tunaninka ne ya gushe, to kai hanzarta dawo da shi jikinka. Sunana Hamid, Inspector Hamid, karya kashi. Kuma in na karya ma kashi, za ka gane kuranka. Ni da nake dilin da manya-manyan 'yan fashi gaggagan gabbarayi.
Ok, ɗan sanda ne kenan kai, kana amfani da uniform ɗinka kana cin zarafin mutane, kana kulle matan mutane a cikin gidanka. To matata ce kuma dole ka fito min da ita, wallahi wannan kayan naka ba za su ban tsoro ba. Dole ka fito min da matata. Wallahi sai ka fito min da matata. Wallahi sai an fitar da matata. Yanzu nan. Wallahi sai ka fito da ita.
Sergeant, ina ƙofar yake? Ka ce da ƙofar ya zo ya taho da one other police officer. They should come to my house right now. Ina buƙatar yanzu a gidana su zo su biyu. Eh, da uniform, da handcuff, duk su zo yanzu. No.
Wallahi a kira mota 10.
Zo gidana. Okay.
Kira mota 10.
Ina jiran su, ina jiran.
A kira mota 10. Kira mota 10 su zo, ina nan.
Za ka gane kuranka, za ka gane kuranka.
Zuwa.
Idan da wasa ka zo, to zan tabbatar maka da cewa kai ƙaramin mara kunya ne.
What? Shi kenan, ku shiga kawai ku fito min da ita. Matata ce a cikin gidan shi, ya kulle ta ya hana ta fita.
Tabbas ka yi kuskure. Amma wannan karan sai ka yi nadamar da baka taɓa yin irin ta ba, kuma sai ka gane kuskurenka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa sai na sa an yatsuna ka, sai na sa an cancanja maka kamanni. Ka zo har gidana? Ka zo har gidana? Gidana? To ka sani kayi na ƙarshe, kayi na farko, kayi na ƙarshe. Officers,
Yes sir.
ku yi arrestin ɗinsa, ku tafi da shi.
Shikenan, ku kai mu kotu. Ku kai mu kotu kawai. Matata ba a cikin gidan shi ba. Matata a cikin gidan, ku kai mu kotu don Allah.
Officer!
Yes sir.
Ka damƙe shi. Duka.
Okay sir. Duka, duka akan me? Duka. Duka akan me? Duka akan me? Wallahi da na wallahi da.
Eh, so na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna, ya za a yi na ganki ki ganni idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna, ya za a yi
To wani wannan abu ne haka? Saboda Allah da Annabi in wani abin ya yi masa, ai ya kamata ya zo nan ya gaya mana cewa ga abin da aka yi, mu san abin da za mu yi. Amma kawai sai ya sa a kama shi ai masa wannan irin duka hakan nan? Haba dan Allah.
To wai
Yafe ni, yafe ni. Ai ban san dan wajen ka ba ne. Ai da ba sai ka zo ba, Alhaji. Ai da ba sai ka zo ba. Wallahi da ba sai ka zo ba.
to ai babu komai.
Ka san mu a matsayin mu na jami'ai muka ga irin wannan abin, ballantana kuma a ce akan mutum ya faru. Dole ne mutum ya ɗauki ƙoƙari ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Eh.
Wato inspector, ni wani al'amarin ba wai ya bata mun ba ne. Matakin da ka ɗauka shine daidai. Saboda to ai ko da matar wani ce ba matarka ba. Kaga yaron nan ya zo ya yi mata irin wannan cin mutunci. To ai ba za ka bari ba a matsayinka na hukuma dole za ka yi hukunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To bare kuma taka.
Wallahi tallahi.
Dan haka na ga to ya kamata in taso don Allah da wani in baka haƙuri.
A'a ba Alhaji.
Eh, in baka haƙuri.
Wallahi Alhaji ka damu. Ka san hal kar na yi amfani da uniform ɗina a matsayina na hukuma a ce na yi zalunci dan abin da nema kaɗan ne.
Gaskiya ne. Ni kaina ban taɓa ganin irin wannan mutumin ba. Sai ka ce a fim ko kuma a ce labari?
E kaina a'a. Eh to abin ma mamaki ke bani. Wallahi abin mamaki ke bani.
Gaskiya ne. Ni ma ina goyon baya mu canza anguwa saboda kaga a rabu lafiya. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Mafida, Mafida, wallahi in ban da darajar mahaifinsa da nake gani da tsatsauran matakin da zan ɗauka akan wannan yaron, wallahi sai ya gane kuransa, sai ya san cewa ya taɓa hukuma.
Kullum hankalina yana kan yayana Nazir.
Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gobe zan je Kaduna zan dawo da shi gida.
To an sami mai maganin ne?
To, jiya muka yi magana da Auwalu Gadon Ƙaya. Ya ce akwai wani babban likita da ya kamata a je a kawo shi, ya duba shi wataƙila ko za a gano wani abu.
To Allah ya sa a dace Umma, yayana da kamar kowa.
Amin ya Allah. Amin.
To, lalle kan ina ganin yin hakan ya fi dacewa, sai a jarraba ko Allah ya sa a dace.
Amin. Dama tunda aka ce min ai ƙwararren likita ne, sai na ga cewa to ya kamata mu gwada mu gani ko Allah zai sa a dace. Shi ne.
To shi shine senior consultant da ke gaya min kenan. To alhamdulillah. Alhamdulillah, in Allah da za a dace.
Ko yaushe Hajiya za ta dawo ne?
Ai sai gobe za ta dawo. Kuma na tabbata wato da ta san zaki zo, to ba za ta tafi ba sai ta jira ki.
Ai da yake tafiyar a gaggauce aka yi ta, an ce mana baya zama. To gudun kada mu samu saɓani, mu zo ba mu same shi ba, shi yasa na gaggauta zuwa ɗin mu samu mu je mu gan shi.
Hajiya Hafsa dai lamarin Naziru ne sai dai addu'a. Sai dai du'a. Duk abin da za a yi kuma dai dole a haɗa da addu'ar nan. Yaron nan, matar makwabcina nan wani ɗan sanda. Inspector ne fa. Amma ya zo ya baɗiɗɗike ya ga matarsa ya ce wai shi ita ce ai mufida, wane ne wane ne, wa ya mutu wa ya taso. Gaba ɗaya tashi hankalin mutane ga miki. To wani irin lamari ne wannan? Kin ga wannan al'amarin sai ya ce sai dai addu'a kawai.
Allah ya mana maganin wannan matsala. Allah ya sa a dace magani.
Bari in shiga ta so mishi sai ku tafi. Dan yana ciki yana bacci.
Ni dai na ba ta shawara. Yanzu to ta zo ta ɗauke shi. Tunda kin ga nan dai ganin sa aka yi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, ita san matsalolin sa. Ganin shi aka yi a dare.
A gun naki kan ganin shi ma aka yi a dire.
Gaskiya ne.
Ba san me halinsa ba tunda bai girma a gurin ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ai.
Kin ga gashi ya fara jawo magana? Shine taɓa can, shine taɓa can, har ya je ya hayo mata ɗan sanda ya. Saboda Allah an banda makwabci ne, ai da an shiga uku hajiya.
Matar ɗan sanda ba? To ai baki sani ba. Ai wani kawo shi dan da aka yi gurin mu shi ma matar ɗan sandan ya je ya taɓa. Ai ku aka yi masa riris. Da kyar yake ansa magana. Suka yi mai duka ya sa yaransa suka yi masa dukan tsiya. To kin ga ai irin wannan ba daɗi. Allah dai daɗa rufe asiri.
Amin ya rabbi.
Allah dai yaye masa wannan bala'i.
Amin amin.
Allah ya sawaka.
Allah ka raba musulmi musulmi da to hajiya.
To amin.
Likitoci in suka ba da oda haka za a yi, amma mako 4 yayi yawa hajiya.
To ya za a yi abin da suka yi, abin da suka faɗa to ya za a yi.
Wata ɗaya fa kenan.
Dole mu haƙura da yadda suka ce ko? In lokacin ya sai mu je.
Hajiya wannan al'amari ko bacci ba na yi.
Ki haƙuri. Na komai zai samu lafiya insha Allah. Addu'a ce dama abin da za a yi, sai addu'a. Sai ta addu'a Allah ya yi masa. Amin amin. To amin, Allah ya gafarta musu, amin.
So na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganki ki ganni idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla.
A'a. Ina za ku je haka lafiya?
A'a. Lafiya?
Eh? Ke kuma ina ta faman kiranki, ina za ku je haka?
Wallahi in gaya miki, bayan mun gama waya da ke aka kawo yayana Nazir ba shi da lafiya. Aka kwantar da shi a asibiti.
Na?
Yanzu muka je asibiti. Aka ce an sallama ku kun da gida.
Wallahi mun dawo gida, doctor ne ce a dawo da shi gida, ba sai ya kwanta asibiti ba, zai ci gaba da zuwa yana duba shi a gida. To kuma sai na manta ban gaya miki ba.
To, da ƙawaye na dama muka zo suna so su gan shi ku gaisa.
To duk da gashi dai bacci yake yi, amma su shigo din da su gan shi, bai kamata a ce sun je har asibiti ba kuma sun biyo gida kuma ba su gan shi ba. Su shigo.
Eh, so na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganki ki gani idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla.
Sannan ku fa. To, yanzu sai ku tashi mu shiga, tana ciki, sai ku gaisa sai ku duba shi.
To shikenan.
Ki bake baki ganni ba so muna yin doki. A koda yaushe na dage ina yawan tambayar ki. Ki bani ɗan kaɗan daga tarihin rayuwarki kalla.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. Eh, tsaya ka ɗan ji tarihi na ne dai Maryam.
Umma, ina yini? An yini lafiya?
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Hajiya, ina wuni?
Mai jikin?
Ina gaji.
A jiki alhamdulillah da sauƙi, gashi nan bacci yake yi.
Ya mai jiki? To Allah ya ƙara sauƙi.
Sannun ku fa, mun gode ko?
To, Umma, wannan sunanta Aisha. Wannan kuma sunanta Maryam, amma ana ce mata Mafi.
Umma, matata ce wannan. Mafita, ina Yasmin?
Ni?
Matata ce Umma. Wallahi matata ce. Ina Yasmin?
Wallahi tallahi ban san shi ba.
Ba ki gane ni ba?
Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Ni ba mata aure bace ba wallahi.
Wallahi matata ce Umma. Ina Yasmin?
Ban san ka ba.
Matata ce wallahi Umma. Wallahi Mufida ce. So Mufida zo. Wallahi matata ce Mufida.
So na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganki ki gani idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla.
Lamari na soyayyar ni yana ban mamaki. Ban ganki ba ke baki ganni ba so muna yin ɗauki. A koda yaushe na dage ina yawan tambayar ki. Ki bani ɗan kaɗan daga tarihin rayuwar ki kalla.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla. Eh, tsaya ka ɗan ji tarihi na ni dai Maryam ce. Kyakkyawar ɗiya ta Fulanin nan da ake kwatance. Gaba da baya ne dai mareniya ce a taƙaice. Ka sani